Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da wani takaitaccen bidiyo na Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci wanda ya saba wa'azi da nasiha, wanda a irin wannan lokacin irinsa suka yi kaɗan. Na'am, irinsa suka yi kaɗan, domin kuwa inda a ce irinsa ne duka malaman Najeriya, to da arewacin Najeriya bai faɗa irin wato ƙasƙancin da yake ciki ba. Da farko, Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan kowa riga ya san waye shi. Malami ne da Allah ya bashi ilimi mai zurfi ya kuma bashi kamewa. Yana cikin malaman da duniya bata ɗaɗa su da ƙasa ba, baya buƙatar abin hannun wani, domin dama can shi Allah ya rufa masa asiri, Allah ya bashi abin da mutane suke birgima a kai na abin duniya. Malam ya tsokaci game da wani yanayi wanda ake ciki yanzu, shine yanda mutane suke siyar da lahirarsu domin duniya, ta yanda zaka ga abin takaici a wannan lokacin idan jahilai irin sun Musa Mai Sana'a wanda ya fito ya ɓaramɓaramar da yayi, idan irinsa sun yi hauka, sun yi ainihin wato abin da ba shi kenan ba, dan wani abin duniya da za a ba su, sun tallata wani ɗan siyasa, sun goya masa baya akan ɓannar da yake, duk da cewa yana zalunci amma kuma suke goya masa baya. To da mamaki ka ga malamin addinin Musulunci irin Sheikh Sani Yahaya Jingir yana da masaniyar yadda ake jefa arewacin Najeriya cikin matsala, ake ainihin ƙirƙiro abubuwan da kullum zalunci ne ga talakawa, kuma ake ƙaryayyakin da suke nuni da cewa ainihin ba za a gyara hali ba, wato talaka ne ba zai mori demokuraɗiyya ba, kamar yadda aka kira demokuraɗiyya ɗin da suna haƙƙin ɗan adam ko 'yanci ne na fararen hula. To amma kuma kullum mulki ake na kama karya da ya kama da mulkin soja, sojojin ma marasa tausayi, marasa jin kai. Ta wata da haka Malam Sani Yahaya Jingir yana tare da gwamnati, yana mara mata baya dare da rana. Bari mu saurari wannan saƙon na Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, daga baya sai mu wato ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Gaba za a samu wasu shugabanni yakzibuna, maƙaryata, duk magana su ƙarya ce, wa yazlimuna, kuma azzalumai macuta. Sai Annabi ya ce to ba su ba, faman saddaqahum bi kadhibihim, wanda ya gaskanta ƙaryansu, wa a'anahum ala zulmihim, da wanda ya taimaka musu akan zaluncin su, falaysa minna wa lastu minhum. Manzo Allah ya ce ba sa tare da mu kuma ni ba ni tare da su. To sai manzo Allah ya kara da cewa wala yaridu alayya al-hawda, wanda ma ya taimaka ma waɗannan shugabannin ba zai gangaro tafkin ruwana ba. Kaga ba ma shugabannin kaɗai ba, idan shugaba ya zama azzalumi makaryaci baya isa tafkin ruwan manzon Allah, wanda ya taimaka ma wannan shugaban shi ma ba zai iso ba. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gaskanta waɗannan shugabannin ƙaryar da suke ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimaka musu akan zaluncin da suke ba, sai Annabi ya ce fa huwa minni wa ana minhu, yana tare da ni ina tare da shi. Wa sayaridu alayya al kuma zai taho ga tafkin ruwana. Wannan hadisi yana Sahihu Targhib, hadisi 2242. Kaga ya nuna cewar shugaba ko mai kyan aiki, nan gaba za a samu wasu shugabanni yakzibu.
To yan uwa, Allah ya muku rahama, mun saurari jawabin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan hafizahullah a irin wannan lokacin da yake cike da fitintunu, lokacin da abin takaici kamar da muka faɗi an wayi gari baka bambance wai wannan mai ilimi ne ko wannan jahili ne wajen nuna kwaɗayi a fili da karkata zuwa ga azzalumai. Idan ya kasance shugaba wanda yake maƙaryaci ne, azzalumi, manzon Allah ya tabbatar da Allah ya haramta masa sha daga ruwan Alkautara, Allah ya haramta masa sha daga tafkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa yana nufin ba zai shiga aljanna ba. To ya kuma wanda ya je ya zaɓi wato shi wannan shugaba yana da masaniya cewa wannan shugaban azzalumi ne, macuci ne, sannan maƙaryaci ne, duk alƙawuran da suke ba cika suke ba. To amma kuma tare da haka yake tallata wannan shugaba, ya dage akan haka. Kamar da muka faɗi, abin da Musa Mai Sana'a yayi na fitowa ɗan fina-finan Hausa raddi da ake cewa Sadiq Sani Sadiq, abu ne da ba abin mamaki bane, domin Musa Mai Sana'a jahili ne.
Kai Gambo, taniko kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha.
Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyayi kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu wait a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girman sa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka me ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni ina sani ko? To wallahi ka kiyayi kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyayi haduwan mu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos din ayi mun san komai. Ka kiyayi kanka. Mu muna Tinubu, kuma mu yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san da na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka, ni ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka, ni ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
Idan jahili ya hauka ba za ka yi mamaki ba, amma malami irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku gafarce ni, ya kamata ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya duba girman matsalar da ƙasa take ciki a yanzu. Arewacin Najeriya yana bleeding, arewacin Najeriya yana cikin crisis, arewacin Najeriya yana cikin agony, wato mummunar musiba. Arewacin Najeriya na buƙatar wato wanda zai zo ya yayyafa masa ruwa, domin yanki ne da yake ci da wuta dare da rana. To a iya shekara 4 da Bola Ahmed Tinubu yana mulki zuwa yanzu, inda da gaske ake, ya ci a ce a murƙushe matsalar tsaro yadda ya kamata. Muna da masaniya cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wajen kawar da Boko Haram. Ya yi nasa ƙoƙarin, ya danne Boko Haram, ya bar duniya, ya bar gwamnati a daidai lokacin da banditry, ba Boko Haram ce barazana mafi girma ba, banditry shi ma ɗin da ya yi nasa ƙoƙarin shi ne abin da ya fi addaban mutane. Haka Buhari ya bar Najeriya, wato banditry shi ne abin da ya fi ƙarfi. To da Bola Ahmed Tinubu ya zo cikin shekaru 4n nan da ya yi, ko mu ce sama da shekaru 3 dai da 'yan watanni, Bola Ahmed Tinubu bai tsaya yanda ya kamata ya magance waɗannan matsaloli ba. Mu ce ba a yi ƙoƙari ba, amma dai ba yanda ya kamata ba, ba yanda zai iya gamsar da mu ba. Sai ga shi banditry bai kau ba, ya ƙara ƙarfi. 'Yan fashin daji sun ƙara wato ƙarfin da ba su yi ba a baya, suna yin abin da suka ga dama. Sannan kuma a irin wannan yanayin sai muka ga gashi Boko Haram ta dawo da ƙarfinta. To ba shakka duk waɗannan jina ne da ake zubarwa abin tambaya ne. Su waɗannan malamai Allah zai tambaye su game da waɗannan jina ne. Ta yaya aka yi aka zubar da waɗannan jinanan? Kuna ji kuna gani, amma kuke ci gaba da mara wa gwamnati baya, kuke ci gaba da cicciɗa ta, gami da ci gaba da nuna muku wa duniya cewa su ɗin mutanen kirki ne. Idan zaɓe ya zo na shekara ta 2027, duk malamin da mun yi misali ne da Sheikh Sani Yahaya Jingir saboda tashi ce ta fito fili. To amma duk malamin da ya ce zai tallata Bola Ahmed Tinubu a yanayin da ƙasa take ciki a yanzu, ya ci amanar talakawa, ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin shugabanci yana buƙatar abu uku. Abu na farko, iko da iyawa, istida'a kenan ta shi wannan shugaba, al-qudra, wato ikon gudanar da mulki wanda ya hada da ilimi wadatacce na sanin siyasa da yadda ake shugabanci da kuma ƙarfin iko ɗin. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine gaskiya da amanar shugaba. Dole ne shugaba ya zama yana da wannan asirqul amana. Duk wanda zaka tallata ka ce ya kamata mutane su zaɓe shi, dole ka tabbatar da cewa wannan ɗin wanda ka tallata zai wa al'umma amfani, ba wanda zai rusa al'umma ba ne. Dole zama ya cika sharaɗin da ya dace da cika manufofi na walwala da farin cikin al'umma. Amma idan shugaban da ya mulki tsawon shekara 4 babu abin da gani a mulkin sa sai wato cire tallafi, jefa ƙasa cikin basussuka, tsaro bai yi sauƙi ba sai ma gaba yayi, ba shakka babu kada wata hujja a gaban Allah da zaka tashi ka ce a zaɓi wannan.
Jama'ar musulmi, banda tsoro. Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ni musulmi.
Allahu
Wallahi na yarda da musulunci.
Mu ma haka.
Alaramma fa.
Mun yadda da musulunci ba.
Muslim, Muslim.
Allahu Akbar.
Wai akwai zaɓe a Najeriya da ƙuri'a ko babu?
Kai malam.
Ni musulmi ƙuri'a ta nawa?
Ɗaya.
Kirista ƙuri'a sa nawa? Wanda ba musulmin ba, ba kirista ba, ƙuri'a sa nawa?
Ɗaya.
Ƙuri'ar namiji nawa?
Ɗaya.
Ƙuri'ar mace nawa?
Ɗaya.
To shine dan na ce Muslim Muslim, namu ya namu, ku zo mu zaɓa, shi kake zage ni. To wancan na san zai zage ni. To kai da kake janjaba sallah ka zage ni, wace irin sallah kake yi?
Allah.
Ashe musulmi musulmi ne kai, ina ce musulmi ne, ashe musulmi musulmi ne. Wallahi maganan Muslim Muslim ɗin nan, ni dai ba da wasa nake ba.
Allahu Akbar.
Ku gyara ƙuri'a.
Insha Allah.
Mu fito ranar zaɓe.
Insha Allah.
Matasanmu, ku je ku yi rijista. Na yaba wa gwamnatin Muslim Muslim wacce a yanzu Bola Ahmad Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya. Ga tambaya: kafin zuwansa sai 'ya'yanmu su yi karatu, sai a ce sai sun bi ta JAMB. To Bola Ahmad Tinubu ya ce ba magana JAMB, kuna cutar 'ya'yan talakawa. Ya mana mai kyau ko mummuna? Bara yanzu ni kaina da zan shuka wake sai da na sayi buhu ɗaya 200,000.
Ƙwarai ka faɗa.
Yanzu ma haka ne. Bara masara 100,000 ko 90, yanzu fa? Lokacin mulkin wa? Muslim Muslim, Bola Ahmad Tinubu, flag bearer na Muslim Muslim.
Sama da hujja cewa an cika ma aljihunka da kuɗi ko kuwa an baka abincin da zaka ci na shekara ɗaya. In ba haka ba, me aka yi maka wanda dalilin wannan kake hararewa ka fito kake iyo? Da haka wannan hadisi da malam ya kawo hujja ne akan duk waɗanda suke makwaɗaita ne, abin duniya ne a ransu, wanda za su iya tallata wato shi gwamnatin da suka san cewa ba gwamnati ce adila ba, ba don komai ba sai don abin da za su samu, ba ta duba da matsalolin da ƙasa za ta faɗa ba. To don muke gaya musu, duk jinanan da za a zubda saboda sakacin gwamnati, dukkan mutanen da yunwa za ta kashe saboda danniya da zaluncin gwamnati, kuna da kamasho. Balma ranar gobe alƙiyama za ku tashi cikin sahun rundunar zalunci wacce ta yi mulki na kama karya, a ɗaure ku da sarƙoƙi kamar da aka ɗaure a zaliman shugabanni, a jefa ku a wutar jahannama lokacin da nadama ba za ta yi muku amfani ba. Da wannan muke kira da ku ji tsoron Allah, ku gyara tun kafin lokaci ya ƙure muku. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.